Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 5, na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Fuskata kamar zan yi kuka a lokacin da na zo na tsaya. Cewa ya da ni ba gaisuwa 'yan mata, kamar baki san kamar bakina na ciwo. Na ce da shi ina yini. Shi ma cike da yanga ya ce min lafiya lau. Wai hala baki kaɗai bace Safiya a gidan naku? Sai na ga wasu 'yan mata suna ta fitowa suna cewa wajena suka zo. Sai na ɗan ɓata lokaci kafin na ce ni kaɗai ce mana. Kawai dai sun fito ne sun ɗauka wurin su ka zo. Ko yaron ne ya mantuwa? Sabida ni dai ba a taɓa gani na an aiko kira na a gidan ba sai yau. Nisawa ya tare da cewa kai ki ce ni ɗin na zo a sa'a kenan. Ni ne zan buɗe fage in ba da tarihi. To amma na so na ga baba ne da kaina, ko da yake ai na ga yayanmu ya bi na ga yayanmu shi ya fito kuma ya bani go ahead na ci gaba da zuwa. Kallonsa nake yi ta gefen ido. Ya kuma gyara tsayuwar shi da kyau ya ce na samu goyon baya kai tsaye. Kin ga duk lokacin da nake son ganin ki zan iya zuwa. Na turo baki na cewa in dai na amince da hakan ko, ni fa na faɗa maka karatu nake son yi. Ba ni da lokacin tsayawa soyayya. Ba zaɓin ki nake so ba, illa ki bani haɗin kai. Shi karatu ai nufi ne na Allah. Na haka ki bar Allah ya miki zaɓi, kar ki ja da shi. A ɓangare ɗaya don kin fi son karatu sai ki ce kuma ba za ki yi aure ba. Kunya, bakin ciki, takaici su suka saukan min a lokaci ɗaya, na rasa amsar da zan bashi. Kawai sai hawaye suka dinga zubo min. Ganin ina kuka ya sa shi cewa subhanallahi, ko na faɗi abin da ba daidai ba ne a magana ta shine kike kuka? Ganin na ƙi yin shiru ya ce Allah ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri. Bari in tafi, na dawo wata rana mu gaisa. Dama na zo ne wurin baba don neman izini na rinka zuwa wajenki. To kuma yayinki ya bani. Ya buɗe motar shi ya ɗauko leda cike da kayan miƙo min, na ce ya bar su. Ya dage na ƙi karɓa amma na ƙi. Ya ce Safiya, na dai gane baki na'am da ni ba. Na ce ba haka ba ne, in so samu ne na fi son sai na gama karatu na tukunna. Ya ce wannan bai da matsala, mu dai mu samu fahimtar juna tukunna shi ya fi. Nan na bar shi da kayan na ƙi karɓa, ashe ya samu ɗan maƙwabtanmu ya ce ya biyo ni da kayan. A cikin gida kuwa tun fitata mutanen gidan suka kasa suka tsare su ga yadda za a yi, yayin da inda take ta masifa da yaya Sani akan wai akan yana shigan mata hanci da kudindine akan al'amarinta, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shigowa na kenan yaron da ya biyo ni da kaya shigo gidan, shi ma inda na nufa can yaron ya nufa da kayan niki niki. Yaya Nura ne yake tambayar yaron meye ne ya ɗauko a hannun shi haka, sai yaron yake cewa Safiya ce aka ce in ɗaukowa. Gaba ɗaya suka sako ido su ga kayan menene cikin ledar, sai dai ba su iya ganin ko meye a ciki ba saboda duhun da ledar take da shi. Inda da hali za su ce a kawo ledar su ga abin da ke ciki, sai dai hakan ba zai yiwu ba don yayi Sani na gida a lokacin. Dole da ido suka koma yin magana ba halin su maganta ya musu fada cikin rashin kunya. Har washe gari kayan na nan ajiye, ba a taɓa ba, ba kuma a buɗe ba. A cewar Ummi, in ya zo na mayar mai da kayansa, kada na ɗauko mata wahala tana zaune zaman lafiyarta. Daga ni har Ummi tsoron taɓa kayan muke yi a gidan, ba mu yarda mun taɓa komai ba daga ciki. Ummi ta maida shi ta ajiye. Abin duniya ya ishe ni a raina, ga kayan mutumi a ajiye a gidanmu ina tsoron taɓawa. A tsakar gidanmu sai habaici ake mun cewa an samu an hana dangi. Amina na samu a school nake faɗa mata halin da nake ciki. Dan dai gaskiya ni Suleiman ya fi ƙarfi na da soyayya. Dariya Amina ta so mai mun tana cewa Safiya kenan, ina kika taɓa jin haka? Ke dai kawai kice matsayin ku ba guda ba ne. Amma zancen ya fi ƙarfin ki ai bai taso ba. Dan dai Suleiman mijin da mata da yawa za su so ne. Balle mutumin da ya nemi izini ta gidanku, ai zance ya kare, iyaka mu yi fatan alkhairi ga hakan.
Nisawa ne na ce da ita, "Amina, ni fa in son samu ne na fi son sai na gama karatu kafin na fara zance da wani namiji." "Safiya, ki kwantar da hankalinki, ba fa cewa aka yi zaki aure shi ba dole. Abin ai nufin Allah ne." Na ce, "Haka ne, amma ni sharrin mutanen gidanmu nake jiwa, don masharranta ne na ƙarshe. Sun san yadda za su yi su ƙulla wa mutum sharri kuma ya zama gaskiya. Da dai zai jaye ya je gaba ya nemi wata zai fi sauƙi, don ina gudun jefa shi cikin zargin mutanen gidanmu." Bata dai yarda ba, sai bani ƙarfin gwiwa da take akan na haƙura na ga ya gudun ruwan shi yake, na kuma hukuncin da Allah zai yanke. Suleiman mutumin kirki ne sosai a yanda na fahimce shi. Ba a garin yake zama ba, zuwa yake duk ƙarshen wata ko kuma farkon wata. Idan zai zo yakan yi mana siyayya yanda ya kamata ya zo mana da shi. Har kullum ya zo bana sakewa da shi, amma shi sai yake ɗaukan hakan da ƙuruciya ne kawai. Tun yana zuwa bana sauraron shi har kai yana fara sauraron shi. Ina ɗan bashi lokaci sannu sannu har kowa ya fara sanin shi a gidanmu. Dan idan ya zo zai ba da kuɗi da kayan rabo irin su sabulu, man shafawa a raba wa mutanen gidanmu. Inda ni kuma yakan kawo min kayan provision na amfani na. Wannan abin shine ya tsone idan mutanen gidanmu da walwalar da suke ganin muna samu a gidan. Tsegumi da ƙazafi ya ƙi ƙarewa a gidan, sai cewa suke wai babana ya ga kuɗi shi yasa idon shi ya rufe, baya iya magana. Wai har cewa suke yi Suleiman na ɗauka na da mota muna fita yana yawo a cikin gari. Maganganu dai marasa daɗi suke ta kaiwa da kawowa akan zancen. Sai dai Ummi hankalinta yakan tashi da jin wannan zancen. Sai dare ta tayar da ni daga bacci ta sa ni a gaba da cewa, "Yar nan, ki rufa min asiri, ki kama kanki, kar ki tona min asiri a cikin abokan zama. Abinda suke faɗa game da ke, Allah ya sa ba gaskiya ba ne. Ko da yake na san ki kuma na san halinki, na san abin da zaki iya da wanda ba zaki iya ba. Amma dai dole ne na ƙara tsawatar miki akan hakan. Na Allah ki kare mutuncin kanki, ki rufa mana asiri yar nan. Ba ni kaɗai ba har da mahaifinki." Nakan rantse mata cewa ba gaskiya ba ne, sai ta dakatar da ni da cewa ni ban faɗa miki ba don ki yi min rantsa-rantsa ne. Na dai faɗa miki gaskiya ne, duk duniyan nan ku nake da ku, ku nake gani ne alfahari a duniyan nan. Idan Ummi ta faɗa hakan nakan ji wani irin tausayin ta a raina. Wani abin ya sa Suleiman Ban san abin da ya sa Suleiman ya rage zuwa gidanmu ba, wanda hakan kuma su ma ya shafe su. Dan abin da suke samu ya daina zuwa yana ba su, sai kuma suka koma cewa ya gama da ni ya gudu. Suna ta dariya suna faɗin na goga musu tsiya. A ranar da suka yi dariya, a ranar kuma 'yan uwan Suleiman suka zo wurin babana da kaya niki-niki na nema wa Suleiman aure na. Amsar da baba ya ba shi ne sai ya yi shawara da matan shi, dan ina da yayye ne har guda huɗu a gabana. Yara suka shigo da kaya ciki niki-niki, kowa ya fito ya gani, ana sake magana, ni dai muna ɗaki ni da mahaifiyata, ba wanda ya leƙo daga cikinmu. Ana cikin wannan hayaniyar Gwaggo ta Lagos ta bugowa mama waya ta layin Nura, yana ba mama ba jin abin da take faɗa, sai dai mama ta shiga ɗaki ta ce, "Wai hayaniyar me kuke yi a gidanku ne haka? Ina ji ana ta hayaniya kamar mutane ne da yawa a gurin." Mama ce ta bata amsa da muna kallon kayan da aka kawo Safiya ne, shine muke surutu. Gwaggo ta ce, "Wace Safiya? Ba dai Safiyan taku ba, wacce nake so ne wa yaya magana a kanta?" Mama ta ce, "Safiya dai mana, yar wurin Rabi ta nan gidan, ita nake miki magana." Sai Gwaggo ta ce, "Kayan fa akwai matsala ne?" In ji mama take tambayar ta. "Akwai matsala kan, dan dama ina son nema wa yaro na aurenta ne, yanzu kuma na ji wani magana can." "A'a, ta yaya za a ba wa na waje gida bai koshi ba? Ai da ji dole a san abin yi na akan haka, amma dai zan faɗa wa malam in ji abin da zai ce." Nan dai suka yi kulle-kullen su da mama har suka gama, mama ta kashe waya. Tunda mama ta fito take annashuwa da guda a tsakar gidan. Ƙarshe suka shige ɗaki ita da inna. Shiru shiru ba su fito ba, sai wani lokaci mai tsawo suka fito suna murna suna dariya. Tun daga nan Ummi ta sha jinin jikinta. Washe gari da safe magana ta fara fitowa a gidanmu cewa wai ɗan goggo na Lagos za a bani.
Da farko jin su muke yi, sai ranar da Suleiman ya zo zan fita, babana ya dakatar da ni. Ya tashi ya fita zuwa wurin shi. Ban san me ya faɗa mishi ba, sai tashin motar Suleiman kawai na ji ya tafi. Baba yana dawowa cikin gida ya kwala min kira. Da sauri na fito daga ɗakin mu, yake cewa da ni, "Safiya, wannan yaron da ke zuwa wurinki na dakatar da shi don zan haɗa ki da ɗan wurin gwaggwanki na Legas ne. Saboda haka daga yau bana son jin zancen wannan yaron a gidan nan. Da abin da kuka san kun ci nashi, ku tattara mishi a mayar mishi da abin shi." Gabana ne ya faɗi, na ɗago kai a razane na kalli babana. Zan yi magana sai hawaye ya hana ni. Na kasa faɗin komai, muryar baba ce take ta katse da cewa, "Kin dai ji abin da na faɗa miki ko?" A sanyaye na ce, "Na ji baba." Ina miƙewa ya kwala wa Ummi kira yana cewa, "Ina Rabin take ne? Ki zo ki ji hukuncin da na yanke akan yarki." Ummi ce ta fito tun jama'a gida. Duk jama'a gida suka yi suna sauraron shi. Ya ce, "Daga yau ba na son na ƙara ganin wani ya zo gunta, kuma ku haɗa nashi ya nashi tun wuri ku mayar mishi kayan si. Kin ji magana, kin ji magana ta?" Ya ƙarasa kamar mai faɗa. Daga ƙofar inna inda take zaune ta ce, Ai dai ko a tattara abin da aka ci na kwaɗayi a mayar mai da kayan shi. In ma an cinye wasu, to a san yadda za a yi a ɗauko a mayar mai. Dama yasa ba a san taɓa, ga ranar biya ta zo. Ummi kada kai kawai ta wuce ɗakinta. Ko da ta shiga ta samu na kifa kai da gwiwata ina ta kuka. Cikin kuka na ce, "Ummi, kin ji abin da baba ya ce ko?" "Na ji, amma yaya za mu yi? Kin san halin baban naku sare, balle magana da aka shirya. An shirya ta ne a kanmu. Don haka kar ma ki sa wa ranki damuwa akan abin da kika san ba mai hanawa sai Allah." Ta ce da ni, "Ba kuka zaki yi ba, dan kuka ba shine mafita ga wannan zancen ba. Samun mafita shine abin yi. Da yake cewa dan gwaggonki zai haɗa ku da shi, shi ɗin ma ya san ki ne ko kuwa dai wani irin haɗi za a yi ne?" Na ce, "Ummi, Allah ya sa dai ba wannan mai shan taba ba yake nufi, shi zai haɗa na aure da shi. Yanzu dai ki bari ki samu gwaggo da safe ki sanar da ita halin da kike ciki don mu samu mafita." Na ce, "Ummi, kina ganin baba zai yarda da gwaggo da janye maganar nan?" Ta ce, "Sai mun jarraba mun gani tukunna, don a gaskiya in dai yaron Laraba ne, ban ga mai tarbiyyar da za a ce zaki aura a cikin yaran ta baka baki ɗaya. Yaran da idon su ya buɗe da duniya ba sa kallon kowa da daraja a idon su, kowa a banzace suke ganin shi." Kuka na saka wa Ummi a cikin ɗaki tun tana saurari har ta gaji ta kwanta. Tun tana saurari har ta gaji ta kwanta ta bar ni. Na san ita ma dai ta kwanta ne ba wai don baccin take ji ba. Da safe ban shiga makaranta ba, gidan gwaggwan Ummi na je na saka ta gaba ina ta kuka da kalamai masu tsuma zuciya. Gwaggo ta rarrashin duniya ta ga ina kwata-kwata ba na jin ta. Ala dole ta aika ‘yarta ta zo tana ne ta zo su baba su zo tana neman su. ‘Ya'yanta ne suka zo suka same ni ina kuka, su kawunan mahaifiyata kenan. Shine take faɗa musu abin da za a yi. Sun yanka magana akan za su je samu babana akan zancen don su ɗauki matakin da ya dace. Bayan takurar da ake mana kuma har da auren dole, sai dai baba bai saurara musu ba ko kaɗan, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana cewa wa ya haifa mishi yar da zai faɗa mai yanda zai yi da ita. Ƙarshe dai aka tashi baran-baran da su da shi. Kowa na kumfar baki, ransu ya ɓaci sosai, haka suka tafi. Bayan tafiyarsu ya kira mahaifiyata ya sauke mata a kwandon bala'i. Har yake ikirarin cewa akan zancen nan sai dai Ummi ta bar mishi gidan shi. Ga zaton shi Ummi za ta yi mishi, amma ga mamakin shi sai ya ji ta ce da ya fi nono fari. Wallahi in dai ka ga hakan ya fi maka, to ka sallame ni kawai. Ta shige ɗakinta tana yaɓa mai bakar magana wanda sai yau ne take mayar mishi da an sa a tsakar gida. Su ko su na daɗi suka ji yanda baba yake muzanta Ummi da ni a tsakar gida. Suna jin daɗi, sai cewa suka yi, yau an taɓo matar su, an kasa haƙuri, ana masifa a gida. Samun wurin mahaifi ya yanke shawara kan ɗiyar shi, amma dan ƙarfin hali za a zo a ce ga yanda za a yi. Bana ci bana sha, duk na bi na rame Da na fito tsakar gida yanzu zaki ji sai Inna na cewa yarinya an cuce ki, an haɗa ki da tsoho. Wa a ce wasu Ahmad ya tsufa bai yi aure ba za a ɗauke ni yarinya ƙarama a bashi. Sun dinga faɗin haka kenan. Ai ƙaryar kini bibi dai ta ƙare dan ba dan gashi nan tuzuru shi za a haɗa shi da ke a baki. Daga ni har Ummi ba ma jin daɗin mutanen gidan saboda habaici da bakar magana. Har ta kai wata rana sai da na tsoma baki saboda ganin ana so a ci mutuncin Ummi. Dan wurin Inna ne ya ɗauki roba Ummi ya wanki da ita. Maimakon ya mayar da ita inda ya ɗauka sai ya bar ta a tsakar gidan. Ummi ta magana kuma ya taso kamar zai dake ta. Ganin uwar shi bata tsawatar mishi ba, ban san lokacin da na sa baki ba. Faɗan ya koma nawa duk da na san ba iya zan yi ba. Uwar kuwa haka ta taso ta yi mini ta tasni da Ummi da sauran yaran ɗakin mu. Baba ya dawo, Inna ta kwashi ƙarya da gaskiya ta faɗa mishi. Saboda shi baya nan ya fita. Ganin irin matan nan ne masu inna irin matan nan ne da ba su zuwa ta 'ya'yansu ko kaɗan, amma fa akan na wani za su ara su ta masifa akan shi. Fitina ta ishi Ummi ta yi zama da ta sa baki suka ƙara hayayyako mata. Wannan abin ya ƙara jefa Ummi cikin damuwa da ƙunci da takura, ta kasance cikin tashin hankali. Haka yasa na ƙara shiga damuwa da halin da mahaifiyata take ciki. Damuwa ta yi min yawa, ga auren da ake son min na dole a kaina, ga halin da ummu take ciki da mutanen gidan. Ranar ita ce da girki, girkin gidan da ba komai ake kawo maka na haɗi cikakke ba, sai dai mutum ya yi dabara da kansa. Da taimako na Ummi ta samu ta kammala aikinta da na ɗauka na kai wa kowa nashi ɗakin. Mu ma na koma ɗakinmu na zauna. Da na gama na koma ɗakinmu na zauna, sai dai na kasa aiwatar da komai a kaina, na rasa menene abin yi don kawo sassauci al'amarina da kuma na uwata a gidan. Haka na kwana da wannan damuwa a raina, ban samu baccin kirki ba. Dama haka nake, tunda wannan zancen aka fara shi bana samun baccin kirki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake ce.